Kashi na 14 daga cikin labarin Aisha. Barkanmu da yamma, kuma barkanmu da sake saduwa a labaran namu na ƙarfe 7. Sunana Mairo Aliyu, zan fara ne da kanun labaran. Wasu 'yan bindiga daɗi sun kai wa kasuwar Gere hari. Gwamnatin tarayya ta umarci jami'an tsaro na jihohi da su tsaurara matakan tsaro. Shugabannin ƙungiyoyi da na addinai sun kyamaci tallafin da ƙungiyoyi masu zaman kansu na duniya ke bayarwa. Yanzu ga cikakkun labaran. Wasu 'yan bindiga daɗi da ba a san ko su waye ba, nannaɗe da fuskokinsu, sun kai hari garin Gere da misalin ƙarfe 5:15 na yammacin yau a sananniyar kasuwar nan ta Gere. An ce 'yan bindigar sun kai harin ne a daidai lokacin da mutanen kasuwar ke ƙoƙarin tashi. Wani wanda ya tsallake rijiya da baya ya ce 'yan bindigar sun shiga kasuwar ne ta ƙofofi daban-daban kuma suka dinga harbi kan mai uwa da wabi. Har yanzu ba a samu cikakken adadin mutanen da suka rasa rayukansu ko suka jikkata ba. Amma ƙungiyar bincike da ceto sun samo gawar mutane 28 da mutane 46 da suka samu raunuka. Ministan yaɗa labarai Buba Akanja, a taron da ya yi da manema labarai, ya nemi hukumomin tsaro na jihohi da ƙananan hukumomi da su tsaurara matakan tsaro, musamman a wannan lokacin da rayukan mutane suke cikin haɗari.
Ashe dama fa maganar harin nan da kika faɗa min gaskiya ne. Yanzu nan na gama ji a labarai.
Ai sai da na faɗa maka, ka ce sam ba haka ba ne. Yanzu gashi ai ka ji da kunnenka.
To amma dai kin san wani abu, Tala? Ai kin ce min a cikin garin Gere ne abin ya faru. To amma kuma yanzu a labarai abin da na ji an ce an kai hari ne
a kasuwar Gere. Kasuwar Gere, mai gida. Ai to ai gaskiya na faɗa, haka ɗin ne.
To kin san tsoro na? Allah dai ya sa harin nan bai shafi mutane na ba.
Kana nufin ka ce min ɗalibanka?
To Tala, in ba ke ba su waye mutanen nawa? Eh, tare da mutanen da ke cikin sansanin 'yan gudun hijiran nan, saboda sukan je kasuwar duk ranar Talata domin sayan kayan masarufin su na yau da kullum.
To Allah ya kyauta.
Wa yake kira na kuma yanzu?
To duba mana.
Hello? Hello? Kai, wannan network ɗin ma dai.
Kai, mai gida, ka bi a hankali don Allah don Annabi. Insha Allahu ba abin da ya same su, lafiyar su lau wallahi. Kwantar da hankalinka.
Hello, Malam Bashir, barka da yamma. Alhamdulillah, Malam Bashir. Ni ma nan a shirin kiranka nake. Me ka ce? An kai hari? A ina aka kai harin? Ikon Allah. Wallahi labari bai zo mana ba. Ko da yake jami'an tsaronmu na nan, kila sun samu labari. E, rabawa suka yi, wasu na wajen sansanin, wasu kuma sun tsaya daga ciki. Yawwa malam. Na ce akwai buƙatar ni da kai mu zauna mu tattauna wata magana. Wani abu ne ke faruwa a gidan nan, ina ganin yana da kyau ka sani. A game da ƙaramar yarinyar nan ne da aka kawo asibiti jiya. Na'am, ita, Karima ba? Ita da mahaifiyarta sun bani wasu labarai marasa daɗi na takaici masu dagula tunanin mutum. Ya kamata ka ji su kafin ɗauki mataki na gaba, ma'ana in danganta abin ga hukumomin da ke da haƙƙi a kai. Gobe? To ba matsala, Allah ya kai mu. A ni zan zo in same ka a makaranta don ba na so ka zo nan, in Kamilu ya ganka zai zargi wani abu.
Salamu alaikum.
A'a, sallama nake ji, waye ne?
Salamu alaikum.
Kai da wani ne zai zo daga wajen sansani?
Babu ko ɗaya wallahi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, waye ne?
Malam Ni ce.
Shigo.
Aisha ce malam.
Mama Aisha, shigo mana.
Shigo daga ciki, ce mata ta shigo daga ciki. Amma alaikum salam.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya
Malam, Malam Bashir, dan Allah ka taimake ni, Aisha da Ummi.
Eh? Eh.
Aisha da Ummi har yanzu ba su dawo gida ba. Wallahi tun da aka fara harbe-harben na hankali na ya tashi. Nake ta sauraro, na ji su, na ji su, Aisha da Ummi, malam, har yanzu ba su dawo ba.
Ki shiru mana, Mama Aisha, ba ma na fahimta me kike kina nufin kice min har yanzu ba su dawo ba.
Wallahi malam, ba su dawo ba. Ka taimake
Amma fa yanzu fa ƙarfe 8 na dare ake nema fa. Ya za ki ce ba su dawo ba? Kina so ki ce min tunda Aisha ta tafi makaranta ba ta dawo ba ko me?
Wayo malam.
Eh?
Malam, ba su dawo ba.
Tambayar ki nake yi, Mama Aisha, tambayar ki nake yi.
Malam.
Malam mai gida, kaga dan Allah ka bi ta a hankali, Mama Aisha.
Na'am.
Ki kwantar da hankali ki mana bayani yadda za mu fahimta.
To.
Ka bi ta a hankali dan Allah, mai gida.
Ya za ki ce da ni bata dawo daga makaranta ba?
Malam, bata dawo ba.
Eh? To kin manta cewa ƙarfe 4 ake tashi na yamma? Yanzu ƙarfe nawa?
To, ni malam, dan Allah ka yafe ni. Wallahi Aisha ta dawo, ta dawo, amma da ta dawo, malam, tun da ta dawo makaranta ƙarfe 4, na'am.
Mama Aisha, Saurara da Gaba ɗaya kin bikin ruɗe ki natsu tukunna.
Eh, ina jin ka. Wayo Allah
Eh? Ki buɗe baki ki mun magana bi da bi.
Wayo Allah.
Eh? Kada ki ce mun Aisha da ta dawo daga makaranta talla kika ɗora mata.
Wayo Allah. Malam, to kaga.
Eh? Saboda duk ɗaliban da ya kamata su dawo sun riga fa sun dawo daga makaranta tun yanzu gashi ƙarfe 8.
Lillahi wa inna
Ta dawo ita ma malam, ni dai dan Allah ka yafe ni, wallahi da ta dawo din ne shine sai oyo Allah, Aisha ta na shiga uku, yo malam, ka taimake ni dan Allah.
Mama Aisha, ki kwantar da hankali.
Mama Aisha, ki buɗe baki ki mun magana.
Allah ki kwantar da hankali.
Ki daina wannan inda indan. Kar da ki ce min Aisha tun da ta dawo daga makaranta talla kika ɗora mata.
Eh.
Eh? Saboda duk ɗaliban nan da ya kamata a ce sun dawo, sun dawo fa daga makaranta tun da safe an tashe su. Eh? Ya gashi yanzu ƙarfe 8 ki ce min har yanzu Aisha bata dawo ba?
Wayo Allah, wayo malam, inna lillahi wa Na'am.
Mama Aisha, kin ga dan Allah ki daina wannan kukan.
To.
Saboda kuka ba abin da zai kara miki kuma bai isa ya dawo miki da yaranki ba. Ni dai yanzu abin da nake so da ke, dan Allah ki nitsi ki mana bayani yadda za mu fahimta mu taimaka miki. Dan Allah ki daina wannan kukan, Mama Aisha.
To, Tala.
Na'am.
Kina ji na, Talatu?
Ina jin ki, Mama.
Wallahi Allah tallan ba wani tallan arziki bane. Fiye watan bai fi na 300 ba na ce da ɗan zaga da shi
Wa inna ilaihi tallan da kika dora mata.
Eh.
Yanzu Mama Aisha, duk maganar nan da muka yi da ke, eh, da alkawarin da kika ɗauka min cewa ba za ki ɗora wa Aisha talla ba, eh, duk da haka sai da kika karya kika ɗora mata talla, Mama Aisha.
Allah na.
Haba, Mama Aisha.
Malam, wallahi ba haka bane, wallahi malam, tsautsayi ne. Ni tun da Aisha ta koma makaranta wallahi ba tallan arziki nake do malam.
Yanzu ina zuwa, saurara.
Kawa Allah ka taimake ni.
Mama Aisha, kwantar da hankalinki, ki daina kukan nan.
Gaya min yanzu ina Ummi ita kuma fita.
Allah na.
Ina ummin take?
Ummi kaga, oh ni ya suna shiga uku, yau ina zan sa kaina in yaran nan suna na abin
A'a, Mama Aisha, kwantar da hankali. Tambayar ki aka ce ita ina ummin take. Kadda a ce Ummi ta bi Aisha tallan fiyotan ita ma. Saboda ta iya ɗauka daga baya ta bi ta, ba a sani ba.
Wallahi tallahi kin ga abin da ya faru, ita Ummi tana tare da Baba Sale ne. Eh, wani makaho ne da take taimaka mishi, tana ja mishi gora.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kina nufin ki ce min Ummi tana bin Baba Sule ne ta nemi shi jagora, tana bin kwararo kwararo, sako sako, suna bara?
Ba yawon bara suke Hanya take nuna mishi.
To me suke yi? Inna lillahi
Hanya take nuna mishi. Na shiga uku.
Dan Allah yanzu Mama Aisha, saurara.
Allah ya
To.
Ki dan natsu yanzu. Abin da kike nuni mana anan shi ne, ko ba haka bane?
Wayo Allah.
Kin riga kin san inda Aisha ta tafi da Ummi.
Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka bane?
Kaga wayo malam, dan girman Allah, dan Allah dan Annabi kamar rai. Malam, ka taimake ni ka nemo min yarana.
Mama Aisha, ki kwantar da hankalinki, dan Allah ki daina wannan kuka, ki daina wannan kuka.
To. To.
Yanzu ke in ban da ke, eh, in ban da ke Mama Aisha, yanzu ina kike so in je in nemo miki waɗannan yaran? Eh, ni ina ga abin da yafi kawai shine ke ki doshi kasuwan ki je ki nemo su, tunda ke kika tura su.
Malam, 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 kana ji, dan Allah dan Annabi malam, wannan aikin na namiji ne ba na mace ba.
Can kika tura su.
Gaskiya ne, mai
Malam, ka taimake ni sai mu tafi tare dan Allah.
Kin manta da Dawa.
Talatu, Talatu, dan Allah ku taimake ni.
Ma mai gida, mai gida, dan Allah ya sa abin da nake so da kai ba.
Wayo Allah,
Ka yi haƙuri ka taimaka mu je a fara duba kasuwa, insha Allah za a gansu. In ba mu gansu ba mu tambayi ƙungiyoyin abin kita mana da asibitoci. Da yardar Ubangiji Allah ya sa ma ba su ji rauni ba ni Jami.
Amin, amin.
Kai, na shiga uku ni Talatu.
Na shiga uku ƴaƴana.
Kai, la ilaha illallah.
Allah ya sauwaƙe. Yanzu abin da nake da so da ke Mama Aisha, eh, sai ki koma gida. Kila za a yi sa'a wata daga cikin su ta dawo, kin ga sai ki buɗe mata ƙofa ta shiga.
Na ga ta kaina.
Gaskiya ne.
Kin gane ai.
Sai gaskiya ne Mama Aisha, kina ji ba abin da muke so da ke, ki koma gida, ba mamaki ɗaya daga ciki ta dawo, ki buɗe mata gidan, insha Allah yanzu zai fita ya nemo su.
To bara na je, bara na yi sauri na tafi. To kai sai in jira ka kenan ko malam?
Eh, ki jira ni insha Allah. Duk wacce na gani zan zo in kawo maki.
Insha Allah. Kar ki damu Mama Aisha, kar ki damu.
Talatu, na gode.
To shikenan, kar ki damu, ki wa Allah godiya, kar ki damu Mama Aisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan al'amarin da me ya kama?
Inna lillahi.
Ilaihi raji'un. Na kasa gane kan matar nan. Kai ni a rayuwata ban taɓa ganin mace mara jin magana irin maman Aisha ba.
Likita.
Na'am, barka da yamma Malam Kamilu.
Eh, barka ka dai. Ina fatan dai komai na tafiya daidai.
Alhamdulillah.
Ya jikin ƙaramar yarinyar nan? Ya ma sunanta?
Karima?
Yawwa, Karima. Ya jikin nata? Ina fatan dai tana samun sauƙi.
Tana samun sauƙi yallaɓai, yanzun nan ma na gama bata magungunanta na yamma.
To da kyau likita, haka nake so in ji. To ya wajen ɗaya magana fa? Ina fatan an warware ta ita ma.
Wacce magana kake nufi yallaɓai?
Haba likita, kana son ka ce mun ba gane abin da ke nufi ba ne? Kai ma da wasa kake. Ai ka fi kowa sanin maganar da ke nufi. Kai, bari dai in fito ma fili in faɗa ma. Magana cikin da Karima take ɗauke da shi an kawar da shi?
A'a, gaskiya ba a kawar ba, ciki na nan daram. Ka san na faɗa ma a baya ba mu da wadatattun kayan aiki. Sannan na ce da kai ba abin da zan yi ba tare da sanin mahaifiyarta ba.
Kai, likita. Ko ba likita ake kiran ka ba, to bari ka ji. Ba abin da ya dame ni da yadda za ka yi ka cire wannan cikin. Idan ma wuƙa fawa za ka sa ka fitar da shi, ni babu ruwana. Ni abin da ke so in ji kawai daga gurinka shine ka ce min an cire shi, an kawar da shi, babu shi, babu alamarsa, shi kenan.
Yallaɓai, ƙaramar yarinya ce, sai an bi a hankali ba da garaje ba. Na san ba ka son zancen cikin ya fita.
To ashe ka san abin da ke so kenan. Kuma za ta iya kasancewa ɗaya daga ciki 'yan gudun hijirar da suke a nan gurin shine wani ya mata ciki.
Yallaɓai, wannan ma ai wani dalili ne da zai sa lalle mu nemo wanda yake da alhakin cikin. In aka hore shi, to an yi maganin afkuwar irin wannan nan gaba.
Likita, ka san illa da bayyana cikin nan ga al'umma za ta haifar kuwa? In har mutanen gari suka samu wannan labari, to sun samu abin faɗa. Kuma 'yan gudun hijiran nan namu za su zama abin kwatance da kuma gori a cikin gari. Amma in muka bar abin nan yamu yamu babu wanda ya ji, za mu kashe mu rufe a cikin gida. Kaga mun kare martaba kanmu da mutuncin kanmu. Kai har ma mutuncin nahiyar nan gaba ɗaya mun kare ta gaba ɗaya. Kaga babu wata matsala. Al'ummar gari za su ci gaba da tallafa mana duba da irin al'ummar gari za su ci gaba da tallafa mana duba da irin halin da muke ciki a gurin nan. Ba fa zaman lafiya ne ya kawo mu gurin nan ba, tashin hankali ne ya koro mu da gidajen mu muka dawo gurin nan. Likita, a duba al'amarin nan. Da haka ni ma bari in ga jikin nata kafin in wuce. Ka ƙara nazari dai, ka ji ko?
Bacci take yallaɓai.
Kuma? Da kuma ka ce ni yanzu ka gama bata maganin ta na yamma.
Haka ne, ai tana gama shan maganin bacci ya kwashe ta.
Duk da haka dai zan ganta. Ai ta yiwu baccin ma bai nisa ba.
Ba na raba ɗaya biyu. Akwai abin da yake gudana tsakaninsa da ita. Ni ya sa ni ma yanzu na ƙara sha'awar in zurfafa bincike akan matsalar yarinyar nan. Abin da zan yi, jinkirta kai rahoton da na tattara zan yi sai na binciko komai daga tushensa.
Baban Abbas.
Kin san wani abu?
A'a.
Tala, na gaji, na gaji wallahi.
Haƙuri za ka yi. Amma baban Abbas, duba mana can, anya ko za a bar mu shiga asibitin nan kuwa? Kaga fa kasuwa ma sojoji hana mu shiga suka yi.
To.
Duk da mun ce musu Aisha muka zo mu ma.
Kin san wani abu, Tala? Yadda al'amarin nan ya cakuɗe haka, addu'a kawai za mu ci gaba da yi.
Allah ya kyauta.
Na rantse da Allah.
Allah ya bayyana
Allah dai ya sa suna raye kuma lafiyar su lau. Daga nan ma in ba mu gansu ba, kawai abin da za mu yi shine mu je mu tambayi sojojin nan, mu tambayi su inda suka aje gawarwaki mu duba kawai.
A'a mai gida, a'a mai gida, gaskiya ba na son irin wannan abin. Ya za ka dinga cewa mu je mu duba su a cikin gawawwaki?
To.
Ha ba dan Allah.
To yanzu ke Tala, me kike so in ce?
Ni dai ba na son kana mugun fata kawai.
Mun yi yawon nan har mun ji ba daɗi. To shikenan.
Haƙuri zan yi.
Allah ya sa suna raye, hakan ya yi maki?
Ya fi haka.
Amma dai Allah na tuba, to idan ba mu same su ba aka ce mana suna cikin gawaki, me za mu je mu ce wa maman Aisha?
To, Allah da ya sauka.
Amin. Ga wata ma'aikaciya can, baban Abbas, bari in je in tambaye ta ko za su nuna mana inda suke.
Kin gama ga wasu yara can zaune, zo mu je mu duba, ina ga kamar su ne a wurin.
To shikenan mai gida, zo mu je.
Malam.
Baban Abbas, ana kiranka a can ɓangaren fa.
Aisha? Aisha? A alhamdulillahi.
Aisha.
Aisha?
Sannu, gara da Allah ya sa kuka zo.
Me yasa miki Aisha?
Sannu Aisha. Na kin ji ciwo a hannu ne?
Inna lillahi wa inna.
Tashi mu tashi.
Aisha, ina Ummi?
tashi.
Ummi kuma?
Dan Allah, ina Ummi?
Wallahi ni ma ban ganta ba.
To amma kin ga tashi mu tafi gida, zo mu je gida, zo mu je gida, mu tafi gida. Maza mu je gida. Daina kukan, ya haƙuri, mu tafi gida, kin ji?
Ku biyo mu a cikin tashar Altarif TV domin ganin cikakken shirin mai dogon zango, wato series drama. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku yi like, comment, sannan ku sharing domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Altarif TV na maraba da ku a koda yaushe.